Mallaka, wannan ita ce mallaka ɗafardu. In ka ji ana mallaka ɗafardu, to wannan shine mallaka yanzu yanzu, mallaka ƙada'an, mallaka kenan sadida. Wanda in dai mallaka ce a ce wai an yi mallaka a kan wani ko wata, kuma abin he an yi kaman asirin ya ci kuma sai ya karye. To wannan asiri ne na mallaka wanda in dai ka aikata shi, to makaransa ɗaya ne, a ce kai ko shi wani ya mutu. Amma in dai wa'innan mutanen guda biyu kuna da rai, to tabbas wannan asiri baya da wani makari a rayuwa ta duniya, sai dai in ɗaya baya da rai. Wannan asiri na mallaka kuma mace za ta iya mallakar namiji, namiji zai iya mallakar mace. In kana so ka mallaki mutum ya zamana sai yadda ka juya shi zai dinga yi. In kika mallaki namiji da wannan asirin, zai iya juya ma kowa baya a duniya saboda ke, zai iya rabuwa da iyayensa, 'yan uwansa, danginsa, kowa nashi zai iya rabuwa da su ya riƙe ki ke kaɗai. Haka zalika in ka aikata shi a kan mace, za ta iya rabuwa da kowa, iyayenta, 'yan uwanta, danginta, za ta iya rabuwa da kowa ta riƙe ka kai kaɗai. Wannan asiri ne wanda sai dai ku kula saboda yanayin ƙarfinsa. In sha Allahu muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen Turkiyya da Istanbul, mutanen ƙasar Egypt, duka muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ɗinsa yadda kuka gani kuka amfana, wasu ma su gani su amfana. In kuna da group group na WhatsApp, sai ku tuttura saboda 'yan uwanku su ma su gani su amfana kamar yadda muka cire ƙyashi muka tura ma ka gani. To kai ma sai ka cire ƙyashi ka tura ma wasu su ma su gani su amfana. To yau muna ɗauke da asiri ne na ɓangaren mallaka, wanda za ki iya mallakar namiji, za ka iya mallakar mace. In sha Allahu wanda duk wanda aka mallaka asiri ne wanda in ka yi shi, to mutum zai manta da kowa a rayuwarsa ta duniya. Zai kama ka hannu biyu-biyu, zai zama na ka mallake mutum tare da duk abin da ya mallaka a rayuwarsa ta duniya. Sai yadda ka juya shi haka za ka zai wannan. Duk yadda ka juya, duk yadda ka dama haka za a sha. Kuma aiki ne sadidan wanda baya da wani ruɗani a cikinsa. Kawai abu biyu ake da buƙata ka samu. Ana so ka samu shekararren ɗan akuya baƙi. Yauwa, shekararren ɗan akuya baƙi, sai turaren shuhurul jinni, original shuhurul jinni guda ɗaya. Yauwa, sai ka zo ko 12 na rana ko 12 na dare duk za ka iya yin shi. Za ka zo ka samu ɗaki kai kaɗai ka yi tsirara, sai ka karanta Yasin ƙafa 129 da niyya.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.